Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata uku. Kashi na 49. Rigar da ke cikin hannunsa ta sulale ta faɗi ƙasa. Ta so mu ƙoƙarin cire jikinta daga nasa, amma sai ta ji ya riƙe ta tsam. Murya can ƙasa yake furta, "Na so na tsane ki. Na yi ƙoƙarin na tsane ki, amma na kasa." Ya ɗan yi fasali yana mai ci gaba da sunsuna wuyanta. Ƙamshinta da ya yi missing. A lokacin idanunsa na lumshe, yayin da hawayen da Ummul ke ƙoƙarin maƙalewa suka shiga zarya. "Na kasa cire ki a zuciyata, Kairi. Don Allah ki tsaya, ki tsaya a nan, kar ki sake tafiya." Hawaye shiyar suka soma ambaliya a fuskarta. Ta shiga cikin ruɗani matuƙa, ta rasa da waye za ta yarda a cikin uku. Momi ce, ko Anisa, ko Haidar? Zame jikinta ta yi daga nasa tana mai goge fuskarta. Ta ƙarasa kan doguwar kujera ta zauna tana ci gaba da goge hawayen da ke wanke mata fuska. Ya ɗan yi shiru a wajen yana dubanta, kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya zira hannayensa a cikin aljihun wandonsa. Ya soma takowa a hankali zuwa inda take. A lokacin babu walwala a fuskar Ummul. Ya zauna daga gefenta ba tare da ya dube ta ba. Daƙiƙai suka gifta. Ya soma tuno kalaman Momi da take cewa ya gyara kurakuransa. Ya ɗan lumshe idonsa kaɗan. Har ta cire ran ba zai ce komai ba, ta jiyo muryarsa. "Har yanzu fushi kike yi?" Da ɗan dube shi, sai ta ji ya ce, "Kina so na baki haƙuri?" Nan ma bata ce komai ba, sai ɗan dubansa da tai. Ya ɗan furzar da huci wannan karan yana janye idanunsa daga barin kallonta. "Oh no, Kairi, you are not going to give me that silent treatment." Nan ma bata ce masa komai ba, sai ya miƙe a ɗan fusace. "Okay, fine. Da ma kawai baki dawo ba idan ba za ki ce komai ba." Miƙewa ta ita ma cikin fushi. "Da gaske? Haka ka ce?" Sai ta nufi ƙofa da zumar ficewa, Haidar ya saurin dawo da ita. Ta ɗan kalle shi. "Ni ka sakar min hannu." "Idan an kifa," ya faɗi yana tsare ta da ido sosai. Sai ya ɗan sassauta riƙon da ya mata. "Wai du meye musabbabin wannan fushin ne? Kan project ɗin nan ne? Haka ne?" Da ɗan kalle shi da wutsiyar ido, kamar wanda ya fama mata wani miƙi, ta ce, "Wa yake faɗa da mahaifinsa? Wa yake ɗaukan fansa akan mahaifinsa?" "Oh no, please, not again." Ya faɗi yana kame kansa kaɗan, sai kuma ya dube ta a fusace. "Wataƙila shi yasa na zama mugun da nake a yanzu." Sai ta girgiza kai tana dubansa. "A'a, sai dai idan haka ɗin zaka zaɓa." Ƙwalla suka ciko a idonta tana dubansa. Ta riƙo hannayensa cikin nata. "Shin zaka ci gaba da rayuwa a bayanka ne? Me yasa zaka bar kanka rufe a cikin kurkuku? Wannan kuncin da kake ji a cikin zuciyarka ba komai ba ne illa kasa karɓar ƙaddararka da kai. A wasu lokutan Allah yakan saka mana jarabawan mu su zamto mutanen da suke alaƙa da jini da mu, mutane mafi kusanci da mu. Ba mu ke zaɓa ahalinmu ba, kuma hakan rahamarsa ce." Ta ɗan numfasa kafin ta ci gaba. "Allah ya jarabci salihan bayansa, annabawansa da ahalinsu. Kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabce shi da babansa. Kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabce shi da ‘'yan uwansa. Kamar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabce shi da ‘ya'yansa. Kamar Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, Allah ya jarabce shi da ɗansa. Kamar Annabi mafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jarabce shi da uncle ɗinsa. Duka waɗannan annabawa masu daraja sun fuskanci jaraba daga cikin ahali. Ashe lalle mu ma za a jarabce mu daga cikin namu ahalin. Waɗannan ƙalubalen da jarabawan suke ƙarfafa imaninmu. Sannan Allah ne yake shirye da wanda ya so." Daga haka bata kuma cewa komai ba, ta ci gaba da tattare kayayyakin da take. Haidar ya koma ya zauna haɗi da zuba mata ido ba tare da ya kuma cewa komai ba. A hankali ya sa tafukan hannayensa ya shafi fuskarsa. Ko da suka dawo gida, maganganun Anisa ne ke ta yawo a kwanyarta. Ta yi ƙoƙarin ta yakice tunanin amma ta kasa. A lissafin ta saura kwana 3 kacal ta cika watanni 3 da aure. Hakan na nufin alƙawarin da ta ɗaukar wa mahaifiyarta yana gab da cika. Ya kamata ta waiwayi gida. Tana buƙatar sanin wani hali ahalinta ke ciki, musamman majinyacin mahaifinta. Tunanin kalaman Anisa suka ci gaba da dukan kwanyarta. "Shin Momi ta taɓa tambayar ki wani abu game da ahalinki?" Ta yi saurin rintsa idanunta ta miƙe da zumar ficewa, ta ji muryar Haidar daga banɗaki yana kiranta. Ta isa jikin closet ɗin kafin ta ɗan yi gyaran murya ta amsa. Haidar ya ci gaba. "Za ki iya miƙa min towel ɗina?"
Ta shiga bin closet ɗin da kallo tana duban yadda komai yake cikin tsari. Nan ta hangi towel ɗin ɗan sama kaɗan, an ninke su an jera su a cikin wani guri buɗaɗɗe. Ta ciro towel ɗin mai ɗan girma, ta ƙwanƙwasa ƙofar banɗakin. "Gashi na kawo maka." Sai ta ji yana faɗin, "Ƙofar a buɗe take, kawai ki shigo." Ta zaro ido waje jin abin da ya ce, sai ta soma girgiza kai ita kaɗai. "A'a, a'a, kawai ka karɓa." Ta ƙarashe tana mai tura hannunta riƙe da towel ɗin ta tsakanin ƙofar. Bata ankare ba sai ji ta ya haɗe da hannunta ya janyo ta cikin banɗakin. Ta rantse idonta sosai, sai ta fashe masa da kuka. Ta shiga dukan ƙirjinsa tana faɗin, "Me kake aikatawa ne? Don Allah ka ƙyale ni in fita, please." A karo na farko da ta ji sautin dariyarsa, ta tsaya cak da abin da take, amma ta kasa buɗe idonta. Haidar ya yi murmushi har haƙwaransa suka bayyana. "Ok, na ji, amma buɗe idanunki. Ke riga kin shigo hannu fa." Ummul ta maƙale kafaɗa tana dukan ƙirjinsa. "A'a, ni dai ba zan buɗe ba." "Ok, bara dai mu gani. Ki yarda da ni, zan sake buɗe idanunki yanzun nan." A lokacin murmushi mai sauti na bayyana akan fuskarsa. Abin da ya jima bai yi ba tsawon lokaci. "Wai, me kake ƙoƙarin aikatawa ne?" Bai amsa ta bai ci gaba da niyyarsa. A yayin da Ummul ke ƙoƙarin zillewa, ba ta ankara ba sai ji ta Haidar ya janyo ta sun faɗa cikin jakuzzin. Ta ja numfashi tana mai fito da kanta waje, haɗi da shafe ruwan da ya jiƙa mata fuska. Ta kafe shi da ido baki a tore kamar za ta fashe da wani kuka. Sai ya kashe mata ido ɗaya. "Kin gani? Na faɗa miki yanzu za ki buɗe idonki." Ta soma ƙoƙarin miƙewa, ya yi saurin kamo hannayenta. "Ina kuma za ki je bayan kin riga kin jiƙe?" Baki a ture take faɗin, "Ba kai ne ka jiƙa ni ba, kuma ka san Momi ta gayyace mu cin abincin dare. Ya kamata na je sashenta da wuri don na taimaka mata da wasu abubuwa." "Kar ki damu, Momi ba za ta ce komai ba." Da ɗan harare shi tana ƙara turo baki. "Kuma ni na riga na shirya. Ka sa na jiƙe gaba ɗaya." Ya ɗan taɓe baki kaɗan haɗi da ɗage kafaɗinsa. "Shikenan, sai ki sake wani wanka." Ya matso saitin kunnenta yana mai rage murya. "Mu yi wankan tare." Ture shi ta da dukkanin ƙarfinta, ta tashi tsaye. Murya na rawa ta shiga nuna masa goshinsa da hannunta. "Kaga, duba ka ga, akwai abu a kusa da idonka." Ya kai hannunsa goshinsa, sai ta yi amfani da damar ta tashi a guje ta zille masa. Wannan karan ita ma dariya take. "Kar ki damu, ai zan sake kama ki." Ya ƙarashe yana mai mata alama da yatsarsa. A nesa da tun shigowa ta sashen ta soma jiyo kamar sautin mutane, ta laɓe a inda take jiyo sautin. Ƙiris ya rage zuciyarta bata buga ba. Kasa ma juriya ta yi, dole ta fice daga sashen. Tana fita ta ɗauki waya ta kira Hisham. Cikin tsananin huci take faɗin, "No, no way Hisham, ba zan iya jira har wannan rana ba. Haƙuri na yana gab da ƙarewa. Na tsani wannan kucakar. She's driving me crazy. Ji nake kamar na je na shaƙe ta." "Ba za ki aikata wani abu mai kama da shashanci ba." Ya katse ta. "Na gaji Hisham, na gaji. Baka je da yake dariya cikin nishaɗi ba. Suna jin daɗin rayuwarsu." Ta saki ƙara tana faɗin, "Abin takaici, ka gane? Ba za mu bari su biyun su kasance cikin farin ciki ba, mu muna nan cike da ƙunci. Ya kamata mu yi wani abu da wuri." Hisham da ke ci gaba da sakin huci ya katse ta cikin tsawa. "Ke man shiru Nisa. Na gaya miki ba za ki aikata komai ba tare da umarni na ba. Na ɗan lokaci ne. Haidar ba zai taɓa samun dama akan Ummul ita ba. So just trust me." Ya ƙara shi idanunsa na kaɗa cikin fushi. A fusace ta katse kiran tana ci gaba da zagaye ɗakin, zuciyarta na ci gaba da tafarfasa. Sautin nishaɗin Haidar da Ummul ya kasa barin kunyarta da kunnuwanta. Ta saki ƙara kaɗan tana durƙushewa a wajen. A hankali take furta, "Na tsane ki, na tsane ki Ummul." Ko da Ummul ta koma nata ɗakin, murmushi ya kasa barin fuskarta. Ta tuna sanda suka yi juyi cikin jakuzzin tare, sai ta lamshe ido a hankali tana sauke sassanya ajiyar zuciya. Wata doguwar riga silk kalar peach wadda ta zauna a jikinta sosai ta ɗauko ta sa, ta yane kanta da mayafin riga. Ba makeup a fuskarta sai man leɓe, amma sosai ta yi kyau. Fatata da bata cika haske ba, sannan bata cika duhu ba, ta ƙara murjiya ta yi kyau. Kwantattun sumanta irin na asalin ƙabilar Fulani da ta ɗauko daga mahaifiyarta sun kwanta sun yi lif tun daga gaban goshinta har zuwa gefen fuskarta. Kallo ɗaya za ka yi mata kaso ka sake kallonta. Kalar rigar sosai ta tafi da kalar jikinta. Abin da bata saba ba sai ta tsinci kanta da duban kanta a madubi. Kunya da dariya kanta suka zo mata lokaci ɗaya. Har ga Allah za ta iya cewa ta mance da wata damuwar gidan duniya da batun Anisa. Shi ɗin kawai take hangowa a duniyarta wadda take jinsa kamar su biyu ne.
Falo ta sako tana jiransa don ya ce ta jira su za su shiga sashen momin tare. A ɓangaren Haidar kuwa, bayan ya ɗauki fayil ɗin da ya jima yana juyawa yana tunanin maganganunta, kai tsaye sashen mahaifinsa ya nufa. Dadi na zaune a study, Haidar ya sallama ya shigo. Dadi ya ɗago yana dubansa da idanunsa da ke rufe cikin farin gilashi na ƙara ƙarfin gani ga wanda shekaru ya ɗan ja masa. Dan daga yadda Dadi ya amsa masa sallama jikin Haidar ya ɗan yi sanyi, da yanayin amsa masa da ya sha bamban da irin yadda yake amsa masa a baya. Sun ɗauki lokaci suna duban juna kafin Dadi ya nuna masa kujera mai kallon tebul ɗinsa ya ce ya zauna. Haidar ya ƙarasa ya zauna. Shiru ya ɗan ratsa tsakani kafin Haidar ya ƙarfin halin cewa, "Dadi, barka da dare." Dadi ya amsa masa haɗi da jinjina kai. Sai Haidar ya ajiye folder ɗin akan tebur ɗin Dadi. Dadi ya girgiza kai kaɗan kamar wanda yake avoiding ɗin ƙwaya idanun Haidar ɗin. "Me wannan?" Haidar ya gyaran murya. "Yarjejeniyar project ɗin ne, Dadi, tare da takardar ajiye aiki. Na janye ragama kula da kwangila, sannan na ajiye aikina na kamfani." Dadi ya ɗago yana dubansa sosai wannan karan. Shi kuma Haidar sai ya miƙe kansa kifa a ƙasa. "Ka yi haƙuri idan ba kasance wannan ɗan da kake fata da burin in zama ba." Ya soma ƙoƙarin ficewa daga ɗakin, mahaifin nasa ya dakatar da shi. "Aliyu," Dadi ya ambaci sunansa. Ya ɗago ya dubi Dadi. Da ido Dadi ya masa nuni da kujera. "Koma ka zauna." Sai ya komo ya zauna har lokacin kansa a kife. Cikin tsawa da faɗa kamar yadda ya saba masa a lokutan baya soma faɗin, "Ni kake ce mu ka ajiye aikinka? Kana tunanin kai waye? Kai har ka kai ka dube ni ka ce min ka ajiye aikinka? Kai har ka isa?" Da a lokutan baya ne da ya amsa ko ya maida mahaifin nasa martani cikin ɗaga murya. Amma ga mamakin Dadi sai ya ji ya so magana a natse. "Dadi, kai haƙuri, ka yafe min, amma na kasa." Ya faɗi ƙwalla na ciko masa idanu. Cak mahaifinsa ya tsaya yana dubansa. Haidar ya ci gaba da girgiza kai. "Ba zan iya tarwatsa ka ba." Dadi ya koma ya zauna yana duban Haidar ɗin sosai cikin tsananin shock. "Ƙudurina shi ne, na amfani da wannan project ɗin na tarwatsa ka. I wanted to show you the kind of monster you created in me. Amma na kasa. Na kasa tarwatsa hannayen da suka rene ni, ko da a ce mun kasance muna da alaƙa mai rauni cike da tarin ƙalubale." Ya ci gaba da girgiza kai, sai ya murmusa kaɗan wannan karan. "Kawai ina so na fice daga wannan kurkukun ne. Ba na so na ci gaba da rayuwa mai cike da ƙunci. I want to live a normal life. Na fara gina ahalina na karan kaina." Muryarsa ta ci gaba da rawa. "Kai haƙuri, Dadi. Kai haƙuri idan ban kasance wannan ɗa da kake fata da burin samu ba. Ka yafe min idan ban kasance wannan ɗan da za ka yi alfahari da shi ba. Don Allah kai haƙuri, ka yafe min." Bai kai aya ba Dadi da ke ƙoƙarin danne hawayensa sai ya zame farin gilashinsa yana kau da fuskarsa kaɗan, ya goge hawayen da suka maƙale masa a ido. Kamar daga sama Haidar ya jiyo muryar mahaifinsa. "Aliyu ɗana." Da mamaki Haidar ke duban mahaifin nasa jin ya ambace shi da ɗansa, abin da bai taɓa ji daga bakin mahaifin nasa ba. "Shin ka tambayi kanka ko da ka farka daga koma, me yasa baka ganni a wajenka ba?" Haidar ya shiru bai ce komai ba. Dadi ya ci gaba da jinjina kai har lokacin bai kalli ɓangaren da Haidar ɗin yake ba. "Saboda ba zan iya kallon ka a ido ba. Ba zan iya ambaton kaina a mahaifinka ba. Saboda ban kasance uba na gari a gare ka ba. Kuma na maka riƙon sakainan kashi." Dadi ya kifa kansa hawaye yana gangaro masa. "Faɗan da ka ji ina maka a yanzu, borin kunya ne kawai. Saboda ni ɗin ban sauke duk wani nauyi da haƙƙi na mahaifinka da ke rataye a wuyana ba. Hadisi ne guda cewa kowane mutum mai kiwo ne, kuma za a tambaye mu game da wannan amana na kiwo da aka danƙa mana. Ba zan iya duban idanunka na nemi gafararka ba, Haidar. Ba zan iya ba." Sai ga alamun kuka a cikin muryar Dadi. Haidar ya miƙe jikinsa a matuƙar sanyaye, ya takuwa zuwa gaban kujerar da Dadi ke zaune. Ya duka a gaban Dadi wanda har lokacin kansa na kifa yana ɗigar da hawaye. Sai ya ɗora hannayensa biyu akan hannayen Daɗin da ke kan cinyoyinsa. Shiru ya ziyarci wajen, ba ka jin alamun komai face motsin zuciya. Dadi ya riƙe hannayen Haidar tsam a cikin nasa. "Ka yafe min ɗana, ka yafe wa dadinka." Hawaye suka gangaro wa Haidar da ke duke a gaban Dadi, hannayensa cikin na juna. Momi da ta nufo ƙofar ne ta sanar da mijin nata gayyatar ɗansa da matarsa Dina matsayin maraba da dawowa ga Haidar ɗin, ko da ba zai nuna kulawarsa kamar yadda ta tsammata ba, nan ta riski wannan babban al'ajabi. Rana mai ɗimbin tarihi. Ƙafafunta suka kusan gazawa da ɗaukarta, hawaye suka shiga zarya a kuncinta.
Sai ta faɗi ƙasa tana mai sujjada ga Ubangiji. Ta ma rasa mafarki take yi ko kuwa dai a farke take. Haidar ɗinta da mahaifinsa take gani cikin yanayin da bata taɓa tsammanin za ta gansu ba. Allah buwaye gagar misali. Momi ta kuma ya dacewa lallai duk wanda ya dogaro ga Allah, to fa Allah ya isar masa. Ita kan babu abin da za ta ce sai dai ta ci gaba da gode wa mahaliccinta, wanda ya yaye duhun da ke cikin gidanta da ahalinta, ya yalwata su da haskensa. Ta saki tarba boka da suka ɗauko daga fari, ta riƙe tuba na gaskiya, sai gashi komai yana gudana cikin sauƙi. Lallai wannan wata rahama ce daga Ubangijinta. Lallai wannan izina ce ga taɓaɓɓu masu bin hanyar ɓata. Wanda ya gane Allah ne yake yi ba boka ko malam ba, shi ke da babban rabo duniya da lahira. Ba ta san lokacin da ta koma da baya ba, ta nufi ɗakinta, ta mai da ƙofa ta rufe, ta faɗa kan gado tana kuka sosai. Kukan farin ciki wannan karan. Kukan da ya goge wanda ta jima tana yi a baya. Alkhairin Allah ya ci gaba da haska a cikin gidanta da ahalinta. Haidar ya ci gaba da girgiza kai yana riƙe da hannun Daddy gam cikin nasa. Daddy, ka daina bani haƙuri. Dukkanmu ‘yan adam ne, kuma muna kuskure. Abin da ya fi muhimmanci shine mu gane kurakuranmu. Ya ci gaba da jinjina kai a hankali. Ni ya fi cancanta na nemi yafiya a gare ka, Daddy. Idan ina da haƙƙi a kanka, haƙƙinka da ke kaina ya fi girma. Duk inda na je na zo ba ni da madadinka. Ya kamata a ce na yi la'akari da wannan. Cikin zuciyarsa yake tuno sanda Ummul take faɗa masa, a rayuwa wasu lokutan Allah yana saka mana jaraba mu ta zama mutanen da suke tare da mu ne, mutanen da suke da alaƙa ta jini da mu. Sai ya miƙa hannunsa ya ɗauko folder ɗin project ɗin da ya shigo da shi, ya ɗora a kan hannun Daddy. Suna kallon fuskar juna. Murmushi ya gauraye siraran hawayen da ke fuskar Haidar yayin da yake faɗin, "Daddy, zan iya juya baya ga abin da ya danganci aiki saboda zaɓi na ne, amma ba zan iya juya maka baya ba. Ka san dalili?" Sosai Daddy yake kallonsa yana hawaye. Haidar ya ci gaba da jinjina kai. "Saboda kai mahaifina ne. Allah ya zaɓar min kai ka zama mahaifina. Haka ya so ya kasance." Ya ci gaba da jinjina kai yana murmushi. "Daddy, jininka shi yake yawo cikin jinina daga farko. A karo na biyu kai ka bani jininka. Kai ma ka kasa juya min baya saboda ni ɗin ɗanka ne." Sai Daddy ya janyo Haidar ya rungume shi a jikinsa. Murya na rawa yake faɗin, "Allah ya maka albarka, Aliyu." A lambun da ke bayan sashen Momi aka shirya cin abincin daren. Hasken wutar lantarki ya karaɗe ko ina kamar ba dare ba. An shirya teburin gwanin ban sha'awa, ga barbecue stand da ke gefe. Suna cikin shirya plate akan teburin ita da Anisa. Anisa ta yi excusing ɗin kanta sakamakon kira da ya shigo wayarta. Na Ummul ta hango shi yana tahowa, sassanyen murmushi akan fuskarsa. Ta shagala sosai da kallonsa kamar yadda shi ma ya shagala da kallonta, don sosai ta yi masa kyau. Yana ƙarasowa sai ya tsaya daga bayanta ya ɗan rungumo ta haɗi da rankwafo da kansa kusa da kunnenta. "Kin yi kyau sosai," ya faɗi cikin sigar raɗa. Ummul ta soma ƙoƙarin ture shi daga jikinta tana waige-waige. "Me kake aikata ne wai? Idan wani ya gan mu fa?" Bai sake ta bai kuma raɗa mata, "So what? Ba zan iya rungumar matata ba?" Ta waiga ta dubi Anisa da ke can gefe tana amsa waya, ta kuma duban ma'aikatan kicin guda biyu da ke gefe gaban barbecue stand. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka bari, akwai mutane a wajen nan fa." Sai ya juya ya dubi kitchen staff ɗin, ya ɗan murmusa. "To me matsala? Fine, zo mu je." Bai jira amsa ta bai shiga janyo hannunta, sai ka nufi inda ma'aikatan ke gashin nama. Haidar ya ce masa suna iya tafiya, za su kula da barbecue ɗin. Ma'aikatan suka amsa masa cike da risinawa, suna duban yadda Haidar yake janyo Ummul da ke faɗin ita bata iya amfani da irin wannan abin gashin ba. Ya ce kar ta damu, tare za su yi. Sosai suka burge su kamar kar su daina kallon su. Abu ne da za su iya cewa ba su taɓa ganin ya faru a gidan ba. Ba su taɓa ganin Haidar cikin farin ciki irin wannan ba. Su dai kam sun shaida cewa zuwan Ummul Khairi gidan alkhairi ne. Anisa ta juyo baki sake tana kallon ikon Allah. Haidar da Ummul a gaban barbecue sai zuba soyayya suke. Sai ta ji gwiwoyinta sun mata kamar mara laka. A haka Momi ma ta ƙara sojan ta tadda su. Farin ciki mara misaltuwa ya kuma gauraye zuciyarta. Zuwan Momi wajen ya sa Ummul ta janye jiki ta ƙyale Haidar shi kaɗai. Haidar na faɗin ta miƙa masa barbecue cotton bud. Sai a sannan ya kula ta sulale ta bar shi shi kaɗai. Ba kowa a wajen ma sai shi kaɗai. Ƙila sun shige yin wani abun ne a cikin gida. Ya ɗan taɓe bakinsa kaɗan. Amma sai ya ga wani hannu na miƙo masa abin da yake nema. Ya bi hannun da kallo, ga mamakinsa Daddy ya gani, da kyakkyawan murmushi akan fuskar mahaifin nasa. Haidar ya sa hannu ya amshi bud ɗin, haɗi da godiya ga Daddy. Daddy ya jinjina kai kawai.
Sai kuma ya ga Daddy yana naɗe hannun long sleeve shirt ɗinsa, alamun zai taya shi. Ya ko kama girgiza kai. "A'a Daddy, ba sai ka yi ba, ya kamata ka je ka zauna. I will serve you some." Ya faɗi cikin wani irin yanayi, dan abu ne da bai saba faruwa ba, kuma a ce bai taɓa faruwa tsakaninsu ba. Daddyn shi ma murmushi ya dafa kafaɗin Haidar ɗin. "No son, me yi tare." Sai kawai ya dariya na tana lokacin yarintarsa, wannan shine mafarkinsa. Ya samu wasu lokuta da zai riƙa tana tare da mahaifan nasa, su kyautata alaƙarsu, ya samu kusanci sosai da mahaifinsa, ya samu quality time tare da su, su gina shaƙuwa mai tsafta, su yi wasanni tare, su yi video games, su je kilisa akan doki da sauransu. Sai ya murmusa yana duban mahaifin nasa sosai, kamar mafarkinsa ne yake zama gaskiya.
To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.